Shin aljanu suna da wayar salula kuma suna iya kiran mutane da ita? Wannan ita ce tambayar da mutane suke yawan yi min game da cewa waɗansu ana kiransu a waya a ce aljani ne ya kiransu ko kuma aljana ce ta kiransu. Duk da dai ba wata tambaya ce mai muhimmanci ba, amma na ga yana da kyau in ba da amsa a kanta. Don haka zan kunna muku rikodin na kiran waya da muka yi da wata aljana don ku tabbatar da cewa da gaske ne aljanu suna da waya kuma suna iya kiran mutane. Duk da cewa da akwai 'yan damfara macuta da suke kiran mutane da sunan cewa aljanu ne su don su karɓi kuɗi a hannunsu. Wanda insha Allahu ta'ala bayan kun saurari wannan rikodin zan ƙara yin bayani akan irin waɗannan mutane da kuma yadda ake gane su. Sunana Bashir Halilu Tarbiyya Islamiyya, kuma muna yin ruƙiya ne da harhaɗa magungunan musulunci. Lambar waya ta ita ce 08162600700, wato 081 62 600 700. Da fatan za a yi sauraro lafiya insha Allah ta'ala.
Kenan ko?
Eh, akwai wanda za ka kamannin su ma ya ɓaci.
Ok, su ne wanda mutane suka fi jin tsoro kenan yanzu gan.
A su ba sa Akwai wanda su bayan na gaya muku wanda ana musu aiki.
Eh. Kamar ya ana musu aiki?
Wanda ni ina musu.
Kin dai ce manya-manya ne, amma ba ki ga irin siffar su ba.
Eh, to ai su gaskiya ta ga ko cikin mutane ba sa shiga.
Ashe dai ai da gaske ne akwai irin wannan aljanun da ba sa shiga cikin mutane.
To me ne ina musu aiki fa?
Ok, sai dai misali ko wani abu suke buƙata a cikin gari sai dai su turo kenan.
Ai mana, amma shi ne na ce maka, amma duk wanda ya taɓa ni gaskiya za a samu ɓaci. To ai sun yi gaya musu, na ce musu kawai za ku wani.
Gaskiya za a samu matsala tun da za su ce sun ɗaukan sa ba.
Za a iya tashin hankalin kowa.
Gaskiya ne.
To kaga suna wannan na mu'amala da su.
To su shiga jikin mutane ne ba ma a ba sa zuwa?
Ba gaskiya ma ka san a yi juna ma ana yin cuta ko?
Na'am?
Su gaskiya suna kamar sarauta, kowa mallakin kamar kowa sarauta kansu da kansu yake.
Ok.
In kana da dangi haka, in kana da 'ya'ya to da matan 'ya'yanka, to wa'annan su ne a ƙarƙashin ka, kai ne sarkin su.
Family leader dai kenan ake yi, ba su da wani gamammiyar sarauta.
Eh, gaskiya haka ne.
Su ne masu rayuwa a sahara ko cikin duwatsu ko?
Eh, gaskiya haka ne, amma kuma duk yawanci gaskiya an fi tsoron su ne masu illa sosai.
Wai ana samun musulmi sosai a cikin su kuma?
Eh, akwai.
Ok, gaskiya. To wannan fa da ake ce musu jinnil gawas, masu zama a cikin kogi.
Eh, akwai.
Su ne muke cewa daji ko?
Eh, amma yawanci sun fi haɗayya su da jinnu ɗaya.
A da na ruwa da na sama?
Gaskiya sun fi.
Ok, haka ne.
Saboda sukan saukowa ƙasa ko don yin wani abu, kuma ba su zuwa gaban mutane. Sai dai su zo ko bakin kogi ko wani abu, to anan suna haɗuwa da shi.
Ok, gaskiya ne.
Nan ne za a ce wurin sabon.
To wannan da aka ce suna kunna gobara su kuma fa?
Eh, akwai gaskiya.
Ya ake ce musu?
Za ka ga ba abin da ka ajiye na wani abu, amma sai ka ga ɗaki ya kama su wani amma abu ko ma'aikata ko.
Eh, ya ake ce musu da Larabci?
Ha?
Ya ake ce musu da Larabci?
Wanne?
Su wannan masu kunna wutar shine ake cewa batoyi da Hausa ko?
Eh?
Su ne ake ce musu batoyi da Hausa?
To wani abin san ne ba.
Na'am?
Wani abin san me ana ce musu ba.
Ok, haka ne. Wannan fa da ake ce musu jinnul gubar, wanda aka ce su ne suke tada wannan guguwar haka a cikin masu yawo a cikin iska.
Adama yawanci masu yin wannan masu iska ne.
Ko da jinnu ɗayyar ne dai suke wannan guguwar?
Hmm?
Ko jinnu ɗayyar ne suke wannan guguwar?
Yawanci za ka ga wani abu ma ya taso haka.
Na'am.
Yawanci akwai zuma da yana tasowa, da ba zuma ne ba.
Ok.
Za ka ga ya taso a dunkule ko?
Eh.
Wallahi yawanci ba suna bane wannan, kawai in sun so su yi mugunta ne, kasan kuma yara sukan jefe su.
Haka ne.
Wallahi da an jefe su komai to yan sai su ga sun haddasa maka bala'i ko su kama yaron ko wani abu daban.
Gaskiya ne.
Kaga ba za a ce sun kama yaro ba wani dalili ba, sai su kama wannan dalilin.
Sai su fake da wannan su ce shine abin da ya musu.
Haka ne.
Kwarai da gaske.
To kaga.
Wannan fa wanda ake ce musu jinul hayyat ko kuma na masu fitowa a macizan nan.
Eh.
Su kuma daban ne su ma?
Eh, gaskiya daban ne.
Su ne hayyatin wa aqarib ko?
Eh?
Su ne hayyatin wa aqaribun. Macizai da kunami.
Eh, amma kuma wasu yawanci in suka so yin mugunta ne suna suke yin haka.
Ba ainihin siffar su ba kenan ko?
Eh?
Ba ita ce ainihin halittar su ba?
Eh, gaskiya ba shi ne ba.
Ok.
Ba shi ba ne. Hello?
Ina jin ki.
Suke sun son mugunta saboda za su zama aka matsa suna iya canza su koma wani abu.
Haka ne. Amma an ce akwai wanda
Ai ba za a ce wannan siffar ne nasu ba ko?
Haka ne.
Tunda an matsa suna iya canza su koma wani abu.
Ok, ba su da dawwammamiyar siffa ko kuma akwai?
Haka.
Haka ne. Amma kuma an ce akwai
Akwai wanda kuma kwata-kwata ba zai iya canza daga kamannin shi koma wani abun ba.
Eh, ni ma shine abin da nake so in tambaye ki.
Akwai.
Ok, kuma suna iya shiga jikin mutane?
A gaskiya su ba su iya shiga ma jikin.
To amma su a daji suke kenan?
Eh?
A daji suke kenan ko suna shigowa cikin al'umma?
A gaskiya ba su shigowa. Yawancin su sun fi bin matattu ko makabarta. Kaga dai makabarta ba abin da ya shafi wani da wani ko?
Haka ne.
Sun fi shiga inda ba za a kula ko a inda mutum bai damu da mutum ba.
Na'am.
Balantana a yi magana a kan.
Ok. Amma dai su ma mutane ba sa ganin su ko?
A su ka wani. Amma suna gani su, amma su duk inda sun ga irin su za su gane.
Gaskiya ne.
In ka ji Saudi amma za ka gan su, amma su suna jin kaman gefe ne.
Ok, haka ne, ba sa haɗewa da mutane sosai, amma dai an mutanen ba sa ganin su.
Bi kan za ka ga wani sa'ilin kaman sun ba Musa sun fi shiga jinsin halittun da yake manya.
Ok.
Saboda su ma gaskiya suna da girman halitta.
Ok, kwarai da gaske.
Sun fi shiga kamar irin ba mutanen yanzu ba, ka san akwai ƙasashen da za ka ga mutanen su ba irin namu ba ne.
Eh, wanda ake kamar da ake cewa Turkawa ko mutanen
Eh, to aka ga su ma kira ne na Allah din da lokacin su ma sukan iya zuwa wurin nan ko?
Haka ne.
To su ma sun je Saudiya, to sun kwafi shiga cikin wayannan.
Ok, sun fi binciken su.
Eh, saboda kaga ai su sai su tajewa da su.
Haka ne. Wayannan 'yan dajin kuma fa masu yawo da kwari da baka.
Eh, gaskiya su wayannan sun fi ba ka za ka ji maharba suna cewa sun gamu da iska ko mafarauta ba?
Eh, haka ne.
To?
Kwarai kuwa.
Ai abin da yana da ko ka ga sun ɗaya ko ka ga sun ma mafarauta matsalan da suna ba su sai su zama musu namun daji, sai ta jin su, sai ta bin su, sai sun kai su inda ba za su iya koma da kansu ba. Wataƙila ma su kashe su.
Haka ne, ko su kai su garke ko?
Eh, ko su kai ko su tabbatar sun haɗa wani abun mugunta su su inda za su faɗa.
Haka ne.
Kaga.
Kwarai. To amma ke kuma
Su kuma mafarauta abin da suna samu?
Eh.
Abin da kai maharba abin da suna samu. Ka san da mafarauci da maharbi akwai bambanci ko?
Ok, da bambanci ne?
Eh mana, da bambanci.
To me yasa? Ko in ce me bambanci?
Shi mafarauci burin shi farauto ya kawo ya siyar ko?
Haka ne.
Shi kuma maharbi burinsa ya harba ya yi foto a gurin ya ɗauka ya fitar a tabbatar ya yi.
Ok, kawai a ce ya yi bajinta.
Eh, suna yin gasa a tsakanin su.
Ok, haka ne.
To in Kasa suna da ƙungiya, sai yau ƙungiya kaza ne ya ci, wannan shekara ƙungiya kaza ne ya ci.
Haka ne.
To in sun tashi fita, idan sun fita, kamar nan ƙungiya mutum 10 ne, can ma mutum 10 ne. Kowane an kakkasa su a daji. Ka san wannan dan ƙungiya wannan dole irin shiga ɗaya za su kasu haɗe da wancan ko?
Haka ne.
Sun ya tashi sai ya ɗauke wancan dan ƙungiya, sai ya shiga irin na sai zai ba su matsala.
Ok.
Haka suna yi.
Gaskiya ne. To ke
Na ga wannan zance ba zai yi wa waya ba ko?
A gaskiya. To ke kuma fa da yan uwanki jinnin ɗayyar ne ko?
Saboda me kace?
A'a, na ga mafi yawanci kun fi mu'amala da mutane. Ko?
Haka.
To eh ko a'a?
Haka ne, amma akwai bambanci.
Me bambancin?
A cikin akwai wanda ba haka ba.
Ba sa me?
A cikin akwai wanda ba haka ba.
Ok, a cikin ku wanda ba jinin ɗayya ɗin ba?
Yan mana, amma gado ne saka za ka ce a gado, amma kaga baba na ba haka yi, ba ma na kai ba haka ce ba.
Ok. Haka ne.
Kaga.
Haka ne, ta ɓangaren mahaifiya kenan kika gaji ɗan yarantaka.
Haka.
Gaskiya ne.
Amma duka su yaran mu duk su ne.
Ok, gaskiya ne.
Amma ka san Tunisiya ba haka ne ba?
Na'am?
Ita yarinyar gurin Shafi.
Eh.
Ba haka ne ba.
Ok, wasu suna bin gadon uwa kenan, wasu su bi gadon uba.
Eh.
Ok, to ita mece ce?
Ita ma dai aka yanke siffar shi kamar dai na
Eh.
ya ɗauka, haka ya ɗauka.
Haka ne. Ba ta iya tashi kenan.
A yana tashi.
A to kuma ki ce ba haka ba, ba ɗayyar ba?
A'a, ba wai yana tashi. A'a, ba wai tashi haka ba.
Eh.
Yakan tashi ko ya yi tafiya haka.
Na'am.
To wani haka ina nufi.
Yanzu ta fara tafiya, kwananta nawa?
To ina ruwanka?
A'a, to ai ni dai abin da na sani ba a wata ɗaya ne da 'yan satuttuka da fara zancen haihuwar ba.
A to wala shi kwanan shi ma 4 ya fara.
Kwana 4 ta fara tafiya?
Eh.
Ta.
Ai da akwai bambanci tsakanin ku da mu.
Gaskiya.
To kaga.
Amma kuma yana ji wata ta ce yaran mu sun fi.
Eh? Eh, gaskiya yaran ku sun fi wayo.
Sun fi saurin yin wayo ko?
Eh.
Kwarai da gaske.
Amma kuma kana ji. Mu yaran mu ba su iya yin wayo yaran mu ba. Sai dai yaron mu zai iya yi wa babban ku wayo.
To ban gane ba.
Eh mana haka ne.
To kin ce yaran mu sun fi naku wayo.
Eh.
Amma kuma yaron ku zai iya babban mu wayo.
Kwarai.
To ya haka?
Haka kawai.
Ikon Allah. To ashe mu ma yaran mu za su yi muku wayo kenan.
A'a, ba su mana wayo.
Lalle ko shi sa Aisha take miki wayo.
Wa?
Aisha.
Wayo ne?
Ba za ta yi miki wayo ba?
Ba ma ya mun gaskiya.
A lallai kuwa. To ba komai, sai kin zo da ma tattauna.
To shi ke.
Insha Allah, to na gode. Aisha ta zo ɗazu ta ce min za ta ji ko ɗan batta, sai gobe za ta dawo. Kwarai kuwa. To na gode, a gaishe da Sunusiyatu Samaniyatul Qadiriyya.
Zai ji.
Ya ma ɗayan, ya ma na farkon?
Hasanatu.
To Hasanatu Sunusiyatu Samaniyatul Qadiriyya ko? To a gaishe da ita da babanta. A gaishe da ita da babanta.
Zai ji.
To na gode, sai an jima.
Alhamdulillah, wannan ita ce yar tattaunawa da muka yi da wata aljana, wanda na yi muku wannan rikodin ɗin ne Don ku tabbatar da cewa da gaske ne aljanu akwai masu waya a cikinsu, kuma daga ciki akwai waɗanda suke iya mu'amala da mutane ta hanyar wayar salula. Amma dai kamar yadda na baku shawara shine, duk wanda ya bugo maka waya ya ce shi aljani ne, to mafita mafi sauƙi shine ka kai wannan lambar wajen 'yan sanda don su yi bincike su tabbatar da cewa ba wani ne zai damfare ka ba. In kuma sun tabbatar da cewa wannan waya ba ta mutane ba ce, to sai ka je wajen mutane malamai masana da suka san harkar jinnu don a neme shi a sanya za a yi a raba ka da shi. Amma kada ka kuskure wani ya kiran ka ya ce shi aljani ne, waya ce ka ba shi lamba ko ka ba shi kuɗi ko ka je ka ajiye masa kuɗi a wani guri ko ka tura mai katin waya ka amince. Gaskiya mafi yawan wannan damfara ce, kamar da kuka ji muna saka audio na waɗansu da wasu suka kiran suka ƙarya suka ce aljanu ne su. Kuma insha Allah zan ci gaba da saka muku irin wannan hira da kuma magana rabe-raben aljanu da nau'o'insu da yadda ake gane su da kuma yadda suke shiga jikin mutane. Sunana Bashir Halilu Tarbiyya Islamiyya, kuma dai muna yin ruƙiya ne da haɗa magungunan musulunci. Lambar waya ta ita ce 08162600700, wato 081 62 600 700. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.